Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 89. Hadiya da ke kallon Safiya babu ko kiftawa tana ƙarasuwa cikin falon cikin wani yanayi ta ce, "Ke? Ke wace ce?" Safiya ta juya ta kalle ta. Mami ce ta fito daga falon. Wannan yasa Hadiya ta fasa sauran maganganun da ke makala a bakinta. Ta fuske wayar jiya da ke hannun Safiya. Tana kallon jiya fuska a ɗaure ta ce, "Ka tashi mu je, Ummi tana son za ta yi maka magana tun ɗazu." Jiya ya sauke idonsa sai kuma ya miƙe. Mami dai kallon sa kawai take. Hadiya ta tasa ƙeyarsa, fuska a murtuke suka fita daga falon. Rabanta da falon mami ta ranar da mami ta kore ta da ta nemi Kalisar da faɗa. Kuma ta ranar rabanta ta gaida mami a gidan. Yanzu ma ta ƙi yadda ta kalli inda mamin take tsaye, da ta sake ji suka bar falon. Mami ta ƙaraso ta zauna akan kujera. Saboda bakin ciki ya saka ta tafiyar ta ɗaki ta kwanta. Dan tana falon jiya ya shigo ya same ta. Tun daga gaisuwar da ya mata ta amsa a taƙaice, bai sake ce mata komai ba. Sai ma ya bige da bacci abinsa a falon. Shine ta tafi ɗakin ta cike da damuwa. Safiya ta zauna akan kafet tana kallon mami. Ta gaida ta da fara'a. Mami ta amsa da murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa ‘'yan mata." Safiya ta ce, "Fatan mun same ku lafiya, mami." Mami ta ce, "Alhamdulillah, ya hanya?" Safiya ta ce, "Alhamdulillah." Nan Safiya ta fara mamaki, ba an ce mami ba ta da kirki ba? Gashi kuma faran faran ta ganta. Mami ta kalli Kalisar ta ce, "Ki shiga kicin Halisa, za ki ga cincin da aka kawo min ɗazu da dubulan, ki ɗebo mata da drinks." Kalisa ta ce, "To mami." Miƙewa ta tafi kicin ɗin, bayan wani ɗan lokaci ta fito da duk abubuwan da mami ta ce, ta ajiye masa Safiya. Mami ta miƙe ta bar musu falon ta koma ɗaki. Kalisa ta bi mami ɗaki ta ji ko da wani aikin da za a yi mata? Duk da ko ina na faɗin fes-fes yake, ga kamshi da ke tashi ta kowane saƙo. Kalisa da sun fi minti 40 a ɓangaren mami, sannan ta yi wa mami sallama suka koma faɗinta da Safiya. Safiya ta zauna akan kujera a main falo tana kallon Kalisa. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "In ce dai babu CCTV kyamara a falon nan naki. Gudun ko akwai a falon mami ya saka na ja baki na na ƙumi." Kalisa ta ɗan yi murmushi don ta yi mamakin da Safiya bata ce komai ba duk zaman da suka yi a ɓangaren mami. Dama da ta yi wata magana ma za ta yi maza ta kwaɓe ta, amma sai ta ga bata yi ba. Zaunawa Kalisa ta yi ta ce, "Babu komai a nan." Safiya ta yi mutsi-mutsi da ido ta ce, "Shanye housemate ɗin matar tasa ta yi komi?" A taƙaice Kalisa ta ce, "Oho musu." Safiya ta ce, "Jimin yar iskar yarinya. Wallahi da mami bata fito ba da ta ji ko ni wace ce kamar yadda ta tambaya. Kaina ya fi nata hayaki wallahi. Ki ji fa, har da fuske wayarsa a hannuna. Kan bala'i. Bata fi san wace ce ni ba yarinyar nan." Kalisa ta ce, "To nan fa shaƙe ne dai. Kawai daga ta same mu ni da mijinta a falon mami." Safiya ta hangame baki ta ce, "Ta shaƙe ki? Sai aka yi yaya?" Kalisa ta taɓe baki bata ce komai ba, don wani baƙin ciki ne ya tokare ta, tuno hakan da ta yi. Daidai lokacin da aka buɗe ƙofar falon, sai ga Hadiya da Ikilima sun shigo falon. Daga Kalisa da Safiya suka dinga kallon su. Hadiya na ma Kalisa da wani matsiyacin kallo har ta ƙaraso tsakiyar falon ta ce, "Wato tunda na bi na tushe duk wata hanyar da zaki dinga bibiyan mijina da iskanci a gidan nan. Shine bari ki gayyato ƙawarki kwartuwa kamar ki ta zo ta dora daga inda kika tsaya ko?" Safiya ta miƙe ta cillar da gyalanta. Ta nufa Hadiya tana huci ta ce, "Don ubangiji yake cewa kwartuwa? A gidan uwar kika sanin da zaki ce min kwartuwa? So ke in miki dukan kawo kayan da kuma mijinki ba zai gane ki ba." Ikilima na ganin haka ta ce, "Ke hattara yarinya, kar ki ja ma kanki bala'in da ba za ki iya fidda kanki ba. Kin san wace ce ita? So yake ki kare shege rayuwarki a prison?" Tuni Kalisa ta shiga tsakanin su kafin a fara dambe. Gani yadda Safiya ta haɗa Hadiya da Ikilima ta dinga kunduma musu zagi ba ji ba gani. Tana neman cakumo su. Kalisa na jawo Safiya ta ce, "Please stop this, Safiya, dan Allah ki ƙyale su mu shiga ɗaki." Hadiya ta juya ta zabga ma Kalisa wani wawan mari. "Ke ce daidai yi na ba ƴar tashar ƙawarki ba." Kalisa ta saki baki cike da mamaki da dafe kuncin da tana kallon Hadiya. Bata san sanda ta gaura mata nata marin ba ta binciko ta a fusace. Nan dan bai kace miya tsakanin su. Ikilima ta fita da gudu za ta je kiran 'yan gidan. Inda za a yi makalisar da Safiya taron dangi a yi masu duka. Dama duk 'yan matan gidan da iyayensa suna nan. Dan a jina hanya yau. Safiya bata taɓa sanin Kalisar na da ƙarfi haka ba sai yau. Dan tuni ta kai Hadiya ƙasa ta dinga lakaɗa mata duka ba ji ba gani, kamar an aiko ta. Tana gaggaura mata maruka, Hadiya na ihu tana kiran Ummi. Safiya ta kira su, ta koma gefe tana wani tsumuwa. Tana ƙara zuga Khalisat. Sai da ta Khalisat ta shaƙe Hadiya da gaske har idanuwanta sun fito. Kuma exactly yanda Hadiya ta yi mata a falon mami. Sannan Safiya ta yi saurin janye ta daga kan Hadiya. Ta ce, "Ba shege haka. Ba ta haka nan kar ta suma a hannunki. Gobe ko burkutun arna ta kwankwada ba za ta sake shigo miki ɓangaren ki ba. Yar iska mara tarbiyya kawai." Iyo kawai Hadiya take yi tana birgima a falon tana kiran Ummi. Khalisat na wuce ta ce, "Don uwarki gobe ki sake wanke shigun kafafuwan ki zo ɓangare na ki gani. Wallahi sai na miki fiye da haka, dan jina jina zan miki. Mijinki din banza, na ga san da yake tare da ke ta ni yake ba take ba. Kuma da bakin sa ya ga min ke din zaɓin mamansa ce ba zaɓin sa ba."
Kawai ya rasa yadda zai yi ne da aurenki da aka kakaba masa. Abinda mijina aka so makala miki ki shine aka makala wa Jawad ɗin? To burga uwan me zaki wa mutane bayan mun san komai? Yaushe ma fara baki attention ɗinsa? Ina ce a rashi na ya haƙura ya karɓe ki, har yake yi miki kallon mace. Ki da yake matar cushiya kina da bakin magana? Mara kunya kawai. Hadiya ta yi abin da fi mamaki, kukan mata kasa tana kallon Khalisat jin abubuwan da take cewa. Hayaniyan matan gidan da 'ya'yansu Khalisat ta fara juyowa, alamar sun iso ɓangaren nata. Aiko ta ja Safiya da sauri suka shige falon Eje. Tunda akwai key a jikin ƙofar, suna shiga ta kulle ƙofar da mukulli. Safiya na zare ido jin hayaniya sosai a man falo ta ce, "To kira mana Eje ya zo ya kai ni tasha." Khalisat ta zauna akan kujera tana huci ta ce, "Wallahi kaɗan ne mata. Ni ma ai haka ta yi ranar nan a falon mami, ta shaƙe ni. Babu wanda ya ƙoƙarin hana ta sai mami da ya Junaid da ya mare ta. Amma a ƙarshe Jawad zuwa yana tambayarsa akan me zai maran masa mata. Bayan yana tsaye kuma ya faru ya kasa ceto na." Safiya ta buɗe baki da mamaki tana kallon Khalisat ta ce, "Shi housemate ɗin?" Khalisat ta ce, "Kuma babu wanda ya ce in yi haƙuri a gidan nan sai mami. Don haka ni ma yau na rama, sai in ga me za a ce." Safiya ta ce, "Har me martaban?" Khalisat ta ce mata komai. Dan ita mami ce kawai ba ta jin haushi a faɗin gidan nan. Miƙewa ta tafi ɗakin AJ, ta ɗau wayarta ta kunna, sannan ta yi dialing lambar sa. Yana fara ringing ya ɗaga, amma bai ce komai ba. Ta turo baki ta ce, "Kana ganin ina zaman zama na Hadiya ta biyo ni har nan ta mare ni ko?" Shiru na 'yan sakanni, har ta yi tunanin baya kan layin ta kalli screen ɗin wayar, ta ga yana kai Hassan nan. Sai kuma ta ji ya ce, "Ta mare ki. Ke kuma sai kika zauna ta mare ki ko?" Kalisa ta ce, "A'a, na rama, sannan na yi mata duka." Ya ce, "Kika mata duka?" Kalisa ta ƙara turo baki ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Da kyau. Hope kin shiga ciki kin kulle ƙofa?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kuma ƙauki bata saka kanta ba?" Kalisa ta ce, "A'a, ni kaɗai na dake ta. Ita ce ma ta raba mu." Ya ce, "Da kyau. Ko me za su ce kar ku buɗe ƙofar." Katsewaye daga haka, Kalisa ta koma falo. Safiya sai zara ido take jin uban zage-zagen da mata ke laftawa a falo kamar maguzawa, suna cewa sai sun yi ma ita da Khalisat lahani. Kai baka ce sun haɗa komai da sarauta ba, yanda suka dinga maganganu kamar 'yan tasha. Gashi sai bazawara suke kiranta da shi, wai auro ta masarautar ma babban zunubi ne, shi ya saka daga shigowar da komai ya rikice a masarautar. Maganganu marasa daɗi sai wanda suka manta ne ba su ma Khalisat da iyayenta ba. Khalisat ta kunna TV ɗin falon AJ, ta ƙure volume yadda ma ba za ta dinga jiyo su ba. Kuma zuciyarta ko ɗar, tunda dai AJ bai ga laifinta akan abin da ta yi ba. Sai da kawai na yi tsit bayan kusan minti 30 alamar sun bar falon. Sannan Safiya ta kalli Khalisat da ke ta kallon TV abinta, kamar babu abin da ya faru. A hankali Safiya ta ce, "Na ji shiru. Kamar fa sun gaji sun tafi." Kalisa ta taɓe baki ta ce, "Da sai ta tsayuwa mana suna bayyana gida humancin su. Nisan da ta shaƙe ni waye ce dan me a gidan nan?" Cike da mamaki Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Eji ne san miki ƙarfin halin nan haka, Kalisa? Dama kin iya dambe?" Eh lallai. Yau na yadda wannan karin maganar da ake cewa zama da madaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Kalisa ta ce, "Kina nufin da tamarin da sai in ƙyale ta kawai?" Safiya ta yi mata wani kallo ta ce, "Da ba sai na tsine mai kin bi duniya ba takalmi ba? Ai daidai kika yi mata wallahi. Shegiyar ko hanya ta ganki a gidan nan daga yanzu za ta canza hanya. Ni dai ki ƙara kiransa ya zo ya kai ni tashan mota. Dama kwana 1.5 aka bani kacal." Knocking ƙofa suka ji an yi. Da suka juya da sauri kamar waɗanda suka yi wa sarki ƙarya. Safiya da ke zare ido ta yi ƙasa da murya ta ce, "Dawowa suka sake yi? Anya ba za ki ciro mana wanduna ba, Khalisat? Kadda ya safa yaki suka je nemo wasu shammace mu. Gwaran cire doguwar rigar nan ki ban wando in zauna da shiri na, dan babu shege da zan zuba ido ta doke ni a banza." Muryar mami Khalisat ta ji tana kiranta bayan ta sake ƙwanƙwasa ƙofar. Sai da Khalisat ta sauke ajiyar zuciya samun sauƙi, dan ita kanta ta yi zaton su ne suka dawo. Ta kalli Safiya da ke ƙoƙarin cire kayan jikinta a bata dogon wando. Ta ce, "Ki mami ce fa." Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofar. Ta buɗe ta koma gefe bayan sun haɗa ido da mami ta sunkuyar da kanta. Mami ta ce, "Me ya faru, Halisa?" A hankali Kalisa ta ce, "Kawai zuwa ta yi mami ta fara zagin Safiya, ni kuma ta mare ni ban mata komai ba. Shine na rama muka fara faɗa." Mami ta shiru tana kallon Khalisat, can ta ce, "Hannan ta biyo ku?" Kalisa ta ce, "Eh." Muna can falon a zaune suka shigo ita da Ikilima. Mami ta ce, "To mu koma can ɓangare na ku zauna a can." A hankali Kalisa ta ce, "To mami." Juya ta ta ɗauki gyalanta da wayarta. Safiya ma ta ɗauna ta gyalen sannan ta miƙe suka bi bayan mami suka koma ɓangaren ta. Suna isa ɓangaren mami da 'yan mintuna sai ga kiran AJ ya shigo wayarta. Ta ɗan kalli Safiya da yunwa cikin ta ya ishe ta. Dan sai yanzu ta tana da ko breakfast ba ta yi ba bayan ƙura ta lafa. Miƙewa Kalisa ta yi kamar za ta ɗauko abu a kicin ɗin mami. Tana shiga kicin ɗin ta yi picking call ɗin. Ta kai kunne. Ta haɗe ta ƙi cewa komai. Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Har yanzu kuna falon?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Shi ne ba za ka dawo ba har yanzu?" Ya ce, "Ba dai kin yi mata duka ba?"
Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kuma kun kulle ƙofa inda kuke ai." Ta turo baki ta ce, "Mami ta zo shine ta ce mu dawo ɓangaren ta." Ya ɗan yi shiru, sai kuma ya ce, "Ke ban ce miki kake buɗe ƙofar ba?" Ta ce, "To mami ce fa. Kuma da muka dawo ɓangaren ta ai kulle ƙofar falon da ta ki." Yayi shiru bai ce komai ba, dan bai so sun fito daga faɗinsa ba. Can ya ce, "In suka bi ki can suka rama mata dukanta, ba abin da zan baki in banda paracetamol, tunda baki jin magana." Daga haka ya katse wayarsa. Turo baki tai tana kallon screen ɗin wayar. Bayan kusan minti 2 ta juya a hankali ta fita daga kicin ɗin. Safiya ta marere ce ta yi mata nuni da cikinta alamar yunwa. Kalisa bata san sanda ta fara dariya ba har da durƙusawa. Safiya ta haɗiye rai tana kallanta. Kalisa ta nufi bedroom ɗin mami. Sallama ta yi, mami ta ce ta shigo. Ta shiga ɗakin ta tafi har inda mami ke zaune. Ta durƙusa ta ce, "Mami, dama Safiya ba ta breakfast ba ne." Mami ta kalli agogo ta ce, "Hakki ma dai baki ba kenan." Kalisa da ta yi shiru tana ɗan murmushi. Mami da ke kallon ta ce, "Ki je ki haɗa muku shayi a kicin. Akwai kwai da komai a can, sai ku soya. Yau na ce ka su kawo min komai daga can cikin gida, so babu wani abu mai yawa. Amma inda wani abu da za ku yi sai ku yi ku ci, akwai komai a kicin ɗin." Kalisa ta ce, "To mami, mun gode." Miƙewa ta mami ta bi ta da kallo har ta fita daga ɗakin, ta kullo mata ƙofar. Sai kuma mami ta soke kanta ƙasa tana jin hawaye na taruwa a idanta. Bakin ciki kamar ya kashe Safiya, ta dinga kallon shayi da biredi da kwai da Kalisa ta kawo musu. Bayan ga cin uban breakfast da ta bari a ɓangaren AJ. Kasa daurewa ta yi, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Anya ba zan buɗe ƙofa in lallaɓa in koma in ɗauko breakfast ɗin ɗazu da aka kai mana ɓangaren AJ ba? Ai dai zuwa yanzu kowace 'yar iska ta tafi ɗakinta, tunda ba dogariya ba ce." Kalisa ta dinga ƙoƙarin ganin bata fashe da dariya ba, dan bata san ko an maida CCTV ɗin falon mami ba. Ganin Safiya da gaske take. Safiya ta haɗe rai ta ce, "Ai ba zancen dariya ba ne. Wannan ɗan abin da kika kawo me zai yi min? Ba sai in haɗa hannaki ban ƙoshi ba?" Kalisa da ta kidan kata, ta fara shan shayin ta tana murmushi. Sai da Safiya ta ga ba sarki sai Allah, ta jawo kofin shayin tana cika tana batsewa, tana tuna tulin farfesun da ta bari a ɗaki. Ko gama breakfast ɗin basi ba, aka fara ƙwanƙwasa ƙofar falon mami. Daga Kalisa har Safiya suka kalli juna. Nan abin da AJ ya ce ma Kalisa ta ya faɗo mata. Kada biyo ta ɗin suka su ce za su rama ma Hadiya. Safiya dai ta ci gaba da tuttura breakfast ɗinta da sauri, don babu wanda zai sake cutar ta a katse mata breakfast. Dan daga nan bata san kuma inda suka nufa ba ko inda za a sake tarkata su. Mami ce ta fito daga ɗakin ta ta nufi ƙofar tana tambayar wane ne. Murya anta ta ce ta ce, "Fulani ce." Mami ta buɗe ƙofar. Anta ta shigo, jakadiyar tana biye da ita a baya riƙe da wayoyinta. Kalisa dai tunda ta kalle su sau ɗaya ta sunkuyar da kanta. Bayan anta ta zauna a falon, Kalisa ta gaishe ta cikin ladabi. Safiya ma ta yi hakan, dan sau ɗaya ta kalle ta ta gane matar sarki ce, duba da yadda take tafiya cike da isa daga dara. Gashi ana biye da ita da waya. Ga wani arnan doguwar riga da ta saka, ya tsinta duk gwalagwalai da wuyanta da kunne. Tana zauna kan kujera kuma jakadiya ta zube a ƙasa dan nesa da ita. Kalisa ta miƙe za ta bar wajen, a taƙaice anta ta ce, "A'a, yi zamanki." Kalisa ta koma ta zauna cike da mamaki. Ita dai mami na zaune akan kujera ta yi shiru. Anti na kallon mami ta ce, "Fulani Asiya, wai me ke faruwa a gidan nan ne? Ɗazu na cika mahayaniya sai yanzu na samu fitowa." A taƙaice mami ta ce, "Ni ma da ke nan ina zan sani, Fulani." Anti ta kalli Kalisa ta ce, "Me faru a gidan nan ɗazu?" Kalisa bata dago kanta ba, cikin sanyin murya ta fara gaya ma anta abin da ya faru tsakaninta da Hadiya. Anta ta girgiza kai ta ce, "Sam yarinya nan Hadiya bata da mutunci, bata da tarbiyya. Ta ƙaro wasu kalar raini yanzu a gidan nan. Wata na goya mata baya. Duk bayan sati 2 ta baro Lagos ta ce ta zo masarauta, bayan da ba haka take ba. Tunda abin da ya faru na sauke Junaid a gidan nan, ta daina ganin kowa da gashi. Hatta ni yau kwanan ta 3 bata gaishe ni a gidan nan ba. Ta haɗe kai da Sajiya Aisha da Kilishi da Fauziya. Kuma ni a gani na tunda ita ta kai kafar ta ɓangaren matar Junaid, duk ma mai mata ita ta siya kuma daidai ne. Ɗazun tun da safe sai da ta nemi faɗa da Khadija a gidan nan." Mami dai ta ki tankawa anta, sai kallon ta kawai take. Buɗe ƙofar falon aka yi sai gaji ya shigo. Duk suka ɗaga kai suna kallon sa. Gun Safiya ya nufa direct. Kana ganin sa kasan daga aiki aka kira sa ya dawo a lokacin. Yana kallon ta fuska a daure ya ce, "Safiya, me matata ta muku kuka duke ta?" Safiya ta gwalo ido ta ce, "Muka doke ta kuma?" "A'a, wacce ta lafta wa mari ba siɗi ba saɗaɗa ta rama marin ta hanyar dukanta." Ya juya ya kalli Khalisat. Ya juya ya kalli Khalisat da take kallon inda yake tsaye. Tun bai ce komai ba mami ta nuna masa ƙofa, fuskar ta amurtike. Ta ce, "Fita ka ban mun falo." Ya juya ya kalli mami. Tsawa ta yi masa ta ce, "Ka fita na ce ka ban waje." Ya juya ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Anta da ta saki baki ta ce, "Ikon Allah." Mami bata sake cewa komai ba. Bayan kusan minti 5 anta ta miƙe, ta yi wa mami sallama ta nufi ƙofa, tana ɗan murmushi. Jakadiyar tana biye da ita a baya. Wannan shine lokacin da aikinsa zai tasiri a kan je. Har kusan ƙarfe 5 Kalisa suna ɓangaren mami.
Kalisa ta amshi girkin da mai aikin ta zo za ta mata a kicin. Sai da mami ta fito ta ga tana girki. Mai aikin ta kuma tana tsaye a kicin din tana taimaka mata da miƙo abubuwa. Safiya kuma ta kama falon da babu ko ƙwayar datti, sai shara take tana goge-goge, ga turaren wuta a bona ta kunna. Mami bata iya ta ce komai ba, kawai ta juya ta koma ɗakin ta. Kalisa ta gama girkin da take yi ta fito falo, sai ga Eje ya shigo falon. Suna haɗa ido sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ta tura baki ta ɗauke kai, sai kuma ta juya ta nufi kicin. Wato sai yanzu ya san zai dawo gidan, in ma duka ne da an gama dukanta. Shi dai bita da kallo ya ƙaraso cikin falon. Safiya ta gaishe sa ya amsa, ya zauna akan kujera. Bayan wasu 'yan mintuna ya miƙe nufi kicin ɗin mami. Sai ya ganda ta jingina da island ɗin kicin ɗin, fuskar ta ɗaure, yana kallon ta a hankali ya ce, Ke ina kika ga ƙarfin madukanta? Ko dai ke aka maduka kika ce min kin mata duka?" Ta wani juya ta kalle sa ta ce, "To ai sai ka tambayi Sofi ka ji." Ya rungume hannunsa bayan ya jingina da ƙofar kicin ɗin, yana kallon ta a hankali ya ce, "To riƙe miki ita aka yi kika fara dukan nata?" Kalisa bata san sanda ta yi dariya ba ta ce, "Ko ba riƙe min ita ba? Wallahi dukan tsiya ne mata. Tambayi Safiya." Ya ce, "Shine nake son sanin ta yadda aka fara dukan. Halanta baya kika shammace ta ba tare da ta sani ba." Wani irin kallo ta yi masa sai kuma ta ƙarasa gabansa ta ce, "Kaga muna falo ni da Sofi sai ga ta ta shigo ta fara zagin Sofi. Shine Sofi ta ce za ta mata duka. Ni kuma sai na fara ba Sofi haƙuri, na ce ta zo mu wuce ɗaki. Kawai shine fa ta wanka min mari. Ina ganin haka na rama. Sannan na binciko ta haka na fara dukanta." AJ ya buɗe ido sosai gani yadda ta binciko rigar sauyi tana gwada masa yadda ta yi Hadiya. Ta kyalkyale da dariya. Za ta koma baya ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, ta ɓoye fuskar ta a ƙirjinsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Nuna maka yadda ne fa nake yi." Muryar mami da ya je saka yi saurin sakinta, ta koma baya da sauri ita ma. Shi kuma ya juya ya fita daga kicin ɗin. Wajen ƙarfe 8:30 na dare, Kalisar na biye da mami da ta kai ta har falon mai martaba. Sai dai mami bata shiga falon ba ta yi juyawarta. Dan kawai kawo Kalisar ta yi kamar yadda mai martaba ya umarce ta da ta yi. Ita dai Kalisar kanta na ƙasa har ta ƙarasa cikin babban falon ta zauna akan kafet. Sarki ne kaɗai zaune a falon nasa, sai Hadiya da ke zaune daga gefe, idan ta ya kumbura dan duka. Cikin sanyin murya Kalisar ta gaishe sa, sarki ya amsa. Bayan wani ɗan lokaci ya ce, "Jidda, menene ya haɗa ku da Hadiya?" Kalisar bata ɗago kanta ba, a hankali ta ce, "Ɓangare na ta zo." Sarki ya dakatar da ita ya ce, "Ɓangaren ki?" Kalisa ta ce, "Eh." Ya kalli Hadiya ya ce, "Kika ce a hanya kuka haɗu." Hadiya ta ce, "Wallahi wallahi ƙarya take yi, ranka ya daɗe. A hanya muka haɗu da ita zan je gaida mami, ni ban je ɓangaren ta ba. Me zai kai ni ɓangaren ta mai uban nisan nan? Wallahi ƙarya take yi min abban mu." Sarki ya shiru duk yana kallon su. Kalisa tsaban yadda ta girgiza da rantsuwar da Hadiya take yi kanta tsaye, ta dinga kallon ta babu ko kiftawar kirki. Sarki ya sauke ajiyar zuciya ya kalli Hadiya ya ce, "Yanzu ba yi shaida ki?" Hamdiya ta ce, "Ikilima, tare da ita muke tafiya a lokacin." Ya kalli Kalisa ta hankali ya ce, "Jidda, wa zai shaide ki akan cewa ɓangaren ki ta je ta same ki?" Kalisa ta sauke idan ta rasa abin da za ta ce. Gashi ba ta son saka Sofi, dan ko ta sako ta nan ma ƙaryata ta kawai Hadiya za ta yi. Can ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ba ni da shaida ranka ya daɗe, amma wallahi ita ce ta zo har inda nake ta same ni." Sarki ya shiru. Bayan kusan minti 1 ce, "Zan sa a duba min CCTV ɗin falon. Ta nan ne za a gane mai gaskiya da kuma mai ƙarya a cikin ku." Hadiya ta daga kai da sauri tana kallon sarki gabanta na faɗuwa. Dan ita ta mamance da wani abu wai shi CCTV kyamara. Sarki ya san babu CCTV kyamara a ɓangaren AJ, tunda ba kowa ke zuwa ɓangaren sa da ya wuce shi ba. Amma ya san ta haka kaɗai ne zai gano mai gaskiya a cikin su cikin ruwan sanyi. Kalisa ta shiga rudani ita ma. To amma ranar nan Hawa da yake ce mata babu CCTV kyamara a falon? Ko dai daga baya ne AJ ya saka? Duk sarki na kula da yanayin su. Ita Hadiya sai mutsu mutsu take yi, ta ma kasa zama waje ɗaya tunda sarki ya ambaci CCTV. Ita kuma Kalisa rudani ne karara a kwance akan fuskarta. Duk sai ya ma rasa gane mai gaskiya a cikin su. Cikin nutsuwa ya ce, "Bayan na sa an duba min CCTV ɗin, duk wanda na kama da yi min ƙarya zai fuskanci hukunci. Dan ba a yi min ƙarya, ku tashi ku je." Hadiya ta fashe da kuka ta ƙi tashi, kamar yadda Kalisa ta ma ta kasa tashi a inda take zaune. Cikin kuka Hadiya ta ce, "Allah ya taimake ka, wallahi da na je falanta ni ba da niyyar faɗa na je ba. Shine ita kuma ta min duka ta zazzage ni. Aka barce ni ranka ya daɗe." Sarki da ke kallon Hadiya ya ce, "Okay, ashe ke kika je kika same ta. Kin ga kenan ba ta da laifi. Ke kika je kika same ta har falanta, ke ce mai laifi. Hakan yayi miki daidai. Sannan saboda ke ba kya tsoron Allah yake rantsuwar baki je ɓangaren ta ba. Lamarin naki ya kai haka, Hadiya? To daga yau na sake ganin ki a hanyar sashen ta, sai na yi mugun saba miki. Mutuniyar banza kawai. Maza buɗe baki ki bata haƙuri yanzu nan." Hadiya da ke kuka ta kalli Kalisa, zuciyarta na ta farfasa, ta ce, "Ki yi haƙuri." Kalisa ta sauke idan ta ce, "Ke ma ki yi haƙuri."
Sarki na kallon Hadiya ya ce, "Tashi ki ban waje." Miƙewa ta tana kuka ta fita daga falon. Cikin sanyin murya Kalisa ta fara ba sarki haƙuri, ya ce, "It's okay, tashi ki tafi Jidda. Ai baki da laifi. Fulani Asiya ta gaya min ita ta same ki a falon ki ta mare ki." Kalisa ta gida masa kai kawai. Bayan wasu 'yan sakanni tana wasa da yatsunta, a hankali ta ce, "Kuma dama ina son zan maka magana, ranka ya daɗe." Sarki yana kallon ta ya ce, "Okay, ina sauraron ki, Jidda." A hankali ta ce, "Dama a game da Junaid ne. Dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri ka yafe masa." Mai martaba ya katse ta ce, "It's okay. Tashi ki je kawai. Allah ya miki albarka." Kalisa bata sake cewa komai ba, can kuma ta yi masa sallama ta miƙe a sanyaye ta fita daga falon nasa. Kuka Hadiya ta dinga yi a falon kamar ranta zai fita. Ita ba ma dukan da Kalisa ta yi mata ba ne ya tsaya mata. Maganganun da ta gaggaya mata ne suka makale mata a ƙirji. Tsabar bakin ciki har yanzu ko abinci ta kasa ci. Jiɗin ma ta ki sauraron sa, ta ki barin faɗin Hajiya Aisha. Duk wannan ko bai isa ba shine sarki zai sa ta bata haƙuri? Ga duka, ga zagi, ga gori, sannan kuma ga bada haƙuri da ita kaɗai. Ji dai gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Bata san me za ta yi ma Kalisa ta samu sauƙin ƙunar zuciyar da yake mata ba. Hajiya Aisha da Ummi da Kilishi sai Hajiya Habiba da ke falo, duk da kai ya hana su magana. Dama tun da sarki ya ce daga Hadiya sai Kalisa da yake buƙata a falon nasa, suka san an kulla wani babban makirci, kuma ba kowa zai kulla wannan makircin ba da ya wuce mami. Cikin ɓacin rai Kilishi ta ce, "Ba dai Haji ta shigo garin nan ba, kuma gobe za ta shigo masarautar nan insha Allah. To za ku a zaɓa ko ƴar gidan sarauta ko kuma bare da ba a san cikakken asalinta ba." Hajiya Habiba ta ce, "Shikenan kuwa. Sai a zaɓi ko Hadiya ko matar Junaid. Kuma bai kamata mu zuba wa Asiya ido haka a gidan nan ba. Ban taɓa ganin makira mai fuska biyu mara tsoron Allah irin ta ba. Idan ba makirci ba, kin ce ba kya son yarinya ta aure ɗanki. Kika yi ruwa kika yi tsaki kika ruguza magana aure. Rana ɗaya aka mayar da auren kan Junaid. Amma saboda munafurci da fuska biyu, yau kuma kice baki da wacce zaki dinga goya ma baya a gidan nan da ya wuce ita wannan yarinya. Saboda kina kishi da kulawa da ɗanki yake ba Hadiya da soyayyar da yake mata. Anya matan nan za ta gama da duniya lafiya kuwa? To za ku daga ikon Allah, dan ba za mu zuba mata ido tana yanda ta ga dama a gidan nan ba. A yanda na kula da take-takenta, sai ta iya sa Junaid ko kuma ta bi duk hanyar da za ta bi na ganin ya saki matar ta mai ɗanta. Tunda isan zuciya ce duk mun sani. Ga yarinya yanzu ba ta da aiki sai shige mata, sun zama kamar tip da taya. Ta kai ci gaba ɗaya hana Ummi magana, tana ta tunanin irin tukun da za ta shirya wa mami wajen Hajja gobe. Hajiya Aisha na kallon Hajiya da ke rusa kuka ta ce, "Amma a ce mai martaba bai la'akari da yadda ta kumbura miki baki ba, ta kwantar miki da jini a ido, ga ciwon jikin da ta baki da shi zai ce ki bata haƙuri." A fusace Ummi ta ce, "Ai ba ɗau hanyar da za a yi shari'a adalci ba, anta Aisha. Dama tun daga sanda ya ce baya buƙatar mu a falansa, na san akwai wani abu da Asiya ta ƙulla. Amma babu komai. Zan jira har Hajji ta zo gobe da tunatar masa da matsayin Hadiya a cikin gidan nan in sun manta. Ita kuma matsiya ce bazawar can bata take banza ba wallahi. Tana ƙasa tana dabo, za ta san ta taɓa jinin sarauta sannan jikar gidan nan." Tun bayan da Kalisa ta fito daga falon sarki tana faɗin eje take a tsorace kar a ce wani ya biyo ta, sai waige waige take kamar mara gaskiya. A haka dai ta isa ɓangaren eje, ta shiga falo ta tarar da shi zaune a falon. Ya ɗaga kai yana kallon ta, yana nazarin yanayinta a lokaci ɗaya. Ta zauna akan kujera ta yi shiru, shi dai kallon ta kawai yake. Can ta miƙe ta bar falon, ta buɗe ƙofar ɗakin da Safiya take, ta same ta a kwance tana waya. Da sauri Safiya ta katse wayar ta miƙe zaune tana kallon ta tace, "Ya aka yi? Ina nan gabana na faɗuwa kan sarki ya ce a zo a kira ni. Har na gaya mai eje gobe da sassafe zan tafi Gombe wajen cousin sister ɗita ba ta da lafiya." Kalisa ta karasa cikin ɗakin ta zauna a gefen gado. Nan ta fara faɗa masa Safiya duk yanda aka yi a falon mai martaba. Safiya ta buɗe hannuwanta ta ce, "Alhamdulillah, kin ga kin doke ta kin da ki banza wallahi. Kuma ina mai tabbatar miki daga yau za ta fara shakkaki a gidan nan. Kun goge raini ai kuma. Kai, amma dai gaskiya wannan sarkin adalin sarki ne. Gashi dai kin jibge ta ta baki haƙuri." Kalisa ta ce, "Ni rantsuwar da ta dinga yi ne ma ta tsorata na fa. Ban taɓa ganin wanda ya dage yana rantsuwar ƙarya kamar ta ba." Safiya ta yi tagumi ta ce, "Allah sarki yaya housemate, jarabawa ya faɗa masa. Allah ya haɗa sa da 'yar iska a matsayin mata. Duk ta shanye sa. Tun da ya shigo yana tambayar mu akan me aka dukan masa mata, jikina yayi sanyi. Na gane lamari ya lalace. Uwarsa ce ma abin tausayi. Na san zuwa yanzu tana nan tana da na sanin in yadda da aurenki da Jawad da ta yi.